Sabuwar rigima ta kunno kai a masarautar Zazzau da ke jihar Kaduna. Tsohon wazirin Zazzau, Alhaji Ibrahim Muhammad Aminu, ne ya kai korafi ga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, yana mai neman a soke naɗin Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli. A cikin ƙorafin da ya aike wa kakakin majalisar Yusuf Ɗahir Liman, ya zargi tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da karya doka wajen naɗin Ahmad Bamalli a matsayin Sarkin Zazzau. Tsohon wazirin ya ce an yi watsi da zaɓen da masu naɗin sarki suka yi bisa al'ada da dokokin masarautar Zazzau, wanda a lokacin masu zaɓen suka gabatar da sunayen Alhaji Bashir Aminu da Alhaji Muhammad Munir Jafaru da kuma Aminu Shehu Idris. Ya ce Ambasada Ahmad Bamalli ba ma ya cikin jerin sunayen da aka miƙa wa gwamnati, kuma naɗinsa ya saɓawa doka da ma al'ada. A zarge-zargen da tsohon wazirin Zazzau ɗin ya yi, ya ƙara da cewa an tsige shi ba bisa ƙa'ida ba daga matsayin wazirin Zazzau, an kuma kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kotu babu wani dalili. Tsohon wazirin ya ce an maye gurbinsa da wani mutum mai suna Alhaji Inuwa Aminu, wanda bai ma cancanci hakan ba. Saboda haka ya roƙi majalisar da ta soke naɗin Sarkin Zazzau kuma ta dawo da shi a matsayin waziri, sannan ta biya shi dukkanin haƙoƙinsa da aka dakatar da su. Ya ce idan aka yi hakan, to an dawo da adalci da mutunta al'ada da kuma tsarin masarautun Arewa, duba da muhimmancin da suke da shi. A baya dai kotun ɗaukaka ƙara da ke Kaduna ta yi watsi da ƙarar da ke neman tsige Sarkin Zazzau na 19, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. Tubabban wazirin na Zazzau Ibrahim Muhammad Aminu shine ya kai ƙarar bisa zargin rashin bin doka wajen naɗin sarkin da aka yi. Kotun ta bayyana cewa ƙarar ba ta da inganci, a don haka ba za a ci gaba da sauraron ta ba. Ta kuma ce babu wani dalili duba da yanayi da kuma lokacin da.